Wabarakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za ku ga title ɗin da za mu yi magana a kai shine saƙo zuwa ga Alhaji Muhammadu Bello Turji da shi da sauran wato ‘yan bindigan daji waɗanda suke da alaƙa da social media. Wannan saƙo yana cikin jerin gwanon saƙonnin da muka daɗe muna turawa zuwa gare su, kuma musamman muna ambatan shi Bello Turji saboda ganin yadda shi ne ya fi shahara a cikinsu, ba don kuma shi ya fi su wato ta'addancin ba. Da farko ina so yau zan mana tuni ne dangane da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Manzo Allah yake cewa ma rafa Allahu shay'an illa wada'ahu. Allah bai taɓa ɗaga wani abu sama ba, duk yadda wannan abin yayi lokaci Allah maɗaukakin sarki sai ya sauke shi. Duk wani abu na alkhairi ko na sharri da Allah ya ɗaga sama, wallahi sai an waye gari Ubangiji ya sauke wannan abu. Har yanzu mu muna cikin waɗanda muna ganin cewa ko da abin da kuke ba daidai ba ne, ta'addanci ne, keta alfarman ɗan adam ne. To amma duk da haka abin da mu Allah ya hore mana da za mu ja hankalinku da shi shine waɗannan kalamai da waɗannan nasoshi na Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Wannan lamari da kuke ciki, wallahi in kun sani ku sani, in ba ku sani ba, in kun sani ku ƙara sani, in ba ku sani ba ku sani. Wallahi babu wani natija wanda zai fito ƙarƙashin wannan abin illa rusa arewa da rusa addinin musulunci. A kullum idan tashi magana ina cewa kuna yawan jingina kanku da musulunci kuma babu wanda ya isa ya kankare ku. Lalle kun ce ku musulmai ne, mu ma mun tabbatar muku da ku musulmai ne. Duk musulmin Allah daga cikin manya-manyan bukatun shi a duniya shine musulunci ya ci gaba, ba musulunci ya kasa ba. Yau wannan abin da kuke yi, wallahi in aka ci gaba da ita, kar ku taɓa tsammanin za ku rusa arewa kawai ko za ku rusa waɗanda kuke da matsala da su kawai. Ku sani addinin Allah kuke so ku rusa. Idan kuma kuka rusa addinin Allah, to wallahi ku kanku kun rushe, sannan kuma haɗuwanku da Allah ba zai muku kyau ba. Me yasa na ce addinin musulunci kuke so ku rusa? Yanzu ku duba yadda duniya ta yi ma Najeriya ca, kuma musamman arewacin Najeriya. Yau ba wani abin da ake tattaunawa a matsayin damuwanmu a arewacin Najeriya da addinin musulunci gaba ɗaya illa matsalolinku. Matsalolinku shine abin da ya damu addinin musulunci, shine abin da ya dami arewacin Najeriya. Tun tsakani da Allah idan aka ci gaba a haka, kuna ganin musulunci ba zai samu matsala ba? Ya zama ku za ku so a ce kun zamo sila, kun zamo sanadiya na rushewar musulunci, na rushewan al'ummar musulmai, na rushewan arewacin Najeriya. Ku duba daga cikin fitinan da wannan aiki naku ya jefa Najeriya a ciki shine cece ku ce tsakanin malamai. Malamai yau an wayi gari wanda suke bin ku suke muku wa'azi suke muku nasiha, an samu wasu ɓangaren malamai su kuma sun koma suna zagin su, suna musu ƙage, suna musu ƙazafi na cewa kuɗi ake biyan su ko kuma ɗaukar nauyin su ake yasa suke wannan abu. Kuma ku kun san abin da yake faruwa, me yasa ba za ku fito ku raba gaddama tsakanin al'umma ba? Tsakani da Allah, in nasihar da ake zuwa ake muku, wa'azin da ake zuwa ake muku, da cewa da ake ku ji tsoron Allah ku bar wannan abun, ku zauna a sulhunta da ku, inda gaske abin da malaman da ke zuwa wurinku, abin da suke zuwa suke gaya muku kenan. Don Allah me yasa ake zagin su, ake cin mutuncin su a ɗaya ɓangaren? Ba za ku fito ku yi magana ku ce da gaske wannan mutanen ga abin da suke zuwa suna gaya mana, wa'azi suke mana, nasiha suke mana, cewa suke mu ajiye makamai a zo a yi sulhu ba? Yanzu ku za ku zamo silan haifar da fitina da gaba tsakankanin malaman addinin musulunci, ku zamo sila da sanadiyan haifar da rikici tsakanin ɗaliban wannan makaranta da ɗaliban wannan makaranta. Da haka da gaske Alhaji Muhammadu Bello Turji da kai da sauran 'yan uwa 'yan ta'adda ko wanda kuke harkan bindigan daji da su, wallahi ku ji tsoron Allah. Idan abu aka ce in ka ji ganga ya cika zaƙi, to yana dab da fashewa ne. Har in wannan abin ya ci gaba a haka, yadda wannan abin ya riƙe maneji a ƙasar nan, ya zamo ba wani abin tattaunawa yau sai wannan matsalar taku, ina jiye muku tsoron kar ya zamo ƙarshen ku ne ya zo kuma da izinin Allah. To kafin wannan lokacin ya zo, wallahi ku tuba, ku tuba, ku ji tsoron Allah, ku bar wannan harka na ta'addanci. Ku tuba, ku ji tsoron Allah, ku bar al'ummar musulmi su rayu a ƙasan Allah, su ci daga arzikin da Allah maɗaukakin sarki shimfiɗa a ƙasan shi domin bayan shi. An waye gari kun kashe wurare, duba eriyan Sabon Birni, an waye gari kwalta, an ce akwai kwaltan da tsabar ba abinta.
Wallahi har ciyawa suke fitowa a kanta. Iya wannan laifin a ce ba ku taɓa zubar da jinin wani musulmi ba, iya wannan laifin kaɗai a ce a kanta gobe kiyama Allah zai tada ku ya tambaye ku. Kuna ganin za ku sha a wurin Allah subhanahu wataala? Mu masoyanku ne, masu ƙaunar ku ne. Ba irin zagin da al'umma ba sa yi mana akan ku saboda nasihar da muke muku da gaskiyar da ake gaya muku. Mun ce kowa ya yi amfani da daman da Allah ya bashi wurin ganin ya kau da barna. Jami'an tsaro su yi da abin da Allah ya basu, gwamnati su yi da abin da Allah ya basu, sarakuna su yi da nasu, malaman addini su yi da nasu. Sanannen abu ne, malami ba shi da soja, ba shi da ɗan sanda, ba shi da bindiga, ba shi da komai. Abin da malami ya mallaka shine Qur'ani da Sunna. Duk abin da zai yi kada ya fita a wannan da'iran, domin su ne abin da Allah maɗaukakin sarki ba shi daman ya yi kira, ya nasiha zuwa gare ta. Saboda haka muna amfani da nasoshin shari'a wanda suke nuni akan tuba. Ku tuba, ku ji tsoron Allah, ku bar wannan harka, ku dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala, ku aje makamanku, ku bar al'umma su rayu rayuwar da yake rayuwa ne mai inganci, irin rayuwar da sauran mutane suke. Idan ku ba haka ba, wallahi tallahi mugun addu'a da al'umma suke muku a cikin gari, wasu kuke ji, wallahi wasu ba kwa ji. Don wasu miyagun addu'o'in da ake muku, wallahi da kunnen ku na ji, har in ba buguwa kuka yi ba, wallahi kuka fara kuka sai gari ya waye ba ku daina ba. Waɗannan miyagun addu'o'i da ake muku, kar ku ɗauka Allah baya amsa ne. Allah yana amsa. Ƙa'idan Allah shine yana iya amsan addu'an bawa ko addu'an bayi da za a ɗauki lokaci ana yi, amma ran da aikin addu'an zai zo, al'umma za su sha mamaki. To kar ku sake wannan addu'o'in da ake muku mara kyau, addu'o'in da ake muku na tir da asha, addu'o'in da ake muku na Allah ya haɗa ku da bala'i da musiba. Har in Allah Maɗaukakin sarki fara zantar da waɗannan addu'o'in, rayuwarku ba zai yi kyau ba, sai ya zamo abin buga misali a tarihin duniya. Wanda abin da muke guduwa muku kenan. Ku duba, an yi wani mutum a arewacin Najeriya, a jihar Kano, wanda ake ce mishi Maitatsine. Ya zo da wani tsari na rusa arewa, na rusa addinin musulunci. Malamai suka miƙe ana ta addu'a, ana ta gaya ma Allah dare da rana. Ubangiji ta'ala bai bar wannan bawan Allah ba sai da yasa aka kashe shi kisa na walaƙanci, aka mai kisa irin kisa na ƙasƙanci, wanda har yau aka ambaci sunan shi, yaro ƙarami wanda bai san tarihin ba sai ya yitar da shi. Abinda kuke so kenan, a ce zamani bai manta da ku ba, an ambaci sunayenku, ana Allah wadare da ku, ana Allah ya tsine muku, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ku ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya kira mutane gabaki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. In ku masu imani ne, Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Kowane iri ne, in dai kuna amsa sunan musulmi, Allah ya yi magana da ku a dunkule, ya ce ku ji tsoron Allah. Wannan shine abin da muke da shi wanda za mu iya gaya muku. In kunne ya ji, to gangan jiki ya tsira. Allah ka tsire mana imanin mu, Allah kuma ka datar da mu dukkanin alkhairin da ke cikin wannan ƙasa ta mu, sharri kuma Allah ka kare mu. Wayannan 'yan ta'adda, muna amfani da wannan dama muna muku addu'a. Masu shiriwa a cikin ku, Allah ya shiryar da ku. Wanda kuma ba su da niyan shiriwa, Allah shi ya sa abin da ya dace da ku, Allah ya kaskanta su, ya walakanta su, da musu hukuncin da ya dace da su don tsarkin sunayensa.